Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. So yanzun nan insha Allahu a cikin wannan darasi za mu taɓa gefe guda ɗaya wanda kusan zai kai mu ga yadda za mu taɓa, wato gefen zai kai mu ga yadda za mu taɓa gefen JavaScript namu. So da za mu taɓa JavaScript. So kafin mu kai ga taɓa JavaScript, kowa ya sani cewa JavaScript method da za mu yi, wannan libraries da za mu yi amfani da su, sun akwai jQuery. Dole za mu yi amfani da jQuery. So za mu yi amfani da jQuery. So zan je already a cikin wannan abun yana zuwa da jQuery a cikin asset na wannan abun, amma kowa ya sani cewa idan ma bai zo da shi ba, zai je downloading ga wajen su, ko ya downloading ko ya amfani da CDN nashi, simple. So jQuery zai taimaka mana sosai wajen rage mana wahalan amfani da JavaScript, ba sai mun ba ma kanmu wahala ta amfani da vanilla JavaScript ba. So a nan wajen vendors za mu ga a wajen vendors, ina dubawa ne in gani. Dole ga jQuery namu a nan wajen vendors. So ga jQuery namu. So in ka duba za ga akwai jQuery. So za mu yi amfani da wannan jQuery ɗin na farko kenan. Na biyu za mu yi amfani da Sweet Alert. So wannan zai dinga ba mu alert. So za mu yi amfani da Sweet Alert na biyu kenan. Na uku kuma za mu yi amfani da Toastify shi ma. Za mu yi amfani da Toastify confirm. Za mu yi amfani da Toastify. Sannan sai na huɗu za mu yi amfani da data table. So data table ba shi a nan, amma za mu iya mu je mu downloading nashi. Za mu je website nasu, data tables. So ga shi nan, muka searching nashi, za mu kalle shi, za mu ɗauko na Bootstrap 5, na Bootstrap 5 za mu ɗauko. So in muka shiga, so ga shi nan yadda yake. So ga code nashi, za mu yi downloading zip nashi, mu zo mu integrating nashi a cikin abunmu. Na zuwa. So an ga wajen basic initialization, wannan ba shi ba ne. So wayannan ga nan file guda biyu, ga JS JS. So wannan CDN ɗin za mu iya amfani da su. Na farko za mu zo nan, za mu ɗauki wannan, za mu buɗe shi haka, sai mu saving nashi. So in za ka iya saving nashi, ka saving, kuma za ka dinga ɗaukan shi haka ne. So ko kuma mu ƙara mu shi ma wannan mu sake zuwa mu ɗauke shi, mu buɗe shi, mu saving nasu. Ni already ina da su, shi yasa ba zan sake. Sai mu zo wajen CSS. So ga CSS files ɗin da za mu yi amfani da su nan. So ni ina da shi already, so no need in sake amfani da shi, in sake downloading. So ni ina da shi already a kwamfuta ɗina, ga shi na moving na data tables ɗin, ga shi nan na moving nashi zuwa nan. So abin da za mu yi amfani a data table kusan abu ƙanƙani ne za mu ɗauka a ciki. So yanzu za mu je footer namu. Ku lura, za mu zo footer namu nan kenan. Muka zo footer namu nan, za mu ɗauki wannan. So za mu yi wannan haka, muka yi shi haka nan, sai mu zo wajen JS ɗin nan, sai mu zo mu mai da shi vendors. Vendors nan kuma sai mu mai da shi jQuery. Ina so in targeting wannan jQuery ɗin ne, sai mu mai da shi jQuery, sai mu ƙara slash, muka mai da shi jQuery, muka saka slash. Ga jQuery namu, jQuery.min.js, sa jQuery.min.js. So wannan kenan a gefen jQuery. So kusan dan ɗauke shi, zan aje, zan kawo shi nan kai tsaye sama nan. So na farko kenan. Zan kuma zo in kira data tables ɗina. Zan zo in kira data table ɗina yanzu.
Wannan zan zo shi ma in ce vendors slash data tables slash, zan buɗe data tables ɗina. So ga dai wannan dan yi amfani da shi, data tables.min.js. So data tables.min.js. So kun ga wannan kenan. Zan ƙara copy nashi. A nan kuma zan yi amfani da wannan ne, sweet alert 2 ɗin nan. So zan ce sweet alert 2, sai in buɗe shi. So ga nan a JS ɗin a nan. Zan buɗe JS ɗin duka in kalle shi. Sai in zo nan in ce sweet alert 2.all.min.js. Wannan na gama saita na nan kenan. I think duk wani abu da zan saita nan gaba za mu zo mu saka shi, amma for now dai na gama saita wannan kenan. For now dai, I think for now. So za mu je header. Inda muka saita JS nasu, haka za mu zo mu ƙara saita CSS nasu kuma again. So ba zan fara daga kan so vendors, zan fara daga kan data table. So data tables, shi nan ga CSS nashi da za mu yi amfani da shi, which is data tables data tables.css dot min .min.css. Zan duplicating nashi, sai in canja wannan saboda sweet alert, sweet alert 2. Shi ma sweet alert ga nashi nan, which is sweet alert 2.all.min.css. So minify kenan, an minify nasu. So I think na gama saita wayannan for now. So na gama saita wayannan for now. Yes. So a lura, wannan file ne mai suna main.js, so ba ruwana da shi ba. So a ƙarƙashin wajen JS, wajen JavaScript nan, ku kalla. So zan creating file mai suna admin app.js. Kun kalli file ɗin da na creating ai mai suna admin app.js. So zan zo ni nan, zan zo in saka admin app.js ɗina. So yawwa, abin za ku ga amfanin wannan admin app.js a nan gaba, amma yanzun nan ba za ku ga amfanin shi sosai ba. Zan ɓalla wannan. So mun kalli wannan kenan. Yanzu saura in je kuma controller ko in je route ɗina. Ba zan je in saita route ɗin wannan route na doctors, tunda mun ce za mu haɗa doctors ne. If preg match, so doctor page, if preg match doctor page, request output. So doctor controller. So ba mu doctor controller, za mu zo nan mu creating under controller namu, za mu creating file under admin kenan. Under admin Za mu creating file mai suna doctor controller.php. So zan kwashe home ɗin nan in zuba a wajen. So nan kawai zan zo in canja in ce doctor, nan shi ma sai in zo in ce doctors. So zan zo ni wajen view, under admin namu za mu creating doctor.php. So wannan kenan, yes. So mun creating a wajen view namu doctor.php. Yanzu ina wannan da muke amfani da shi? Gashi nan. Za mu je wajen tables, ba zan duba wajen table nashi mu ga yadda table, data table yana, data table ma already. Sun ga yanayin data table nashi nan. So wannan abu ya yi kyau sosai da sosai. To me za mu yi a nan? Kawai abu ɗaya za mu yi, kawai za mu kwashe yanayin wannan abun ɗin ne sai mu wuce da shi. So I think bari mu je. So data table ko gashi nan, za mu buɗe shi in code sai mu kwashe abun shi gaba ɗaya. So za mu fara kwashewa daga, bari in kulle sidebar, wannan na kalli sidebar kenan. So daga nan za mu kwashe duka, mu kwashe daga nan duka haka. Sai mu zo mu ina wannan mai sunan shi doctor ko? Yes, sai mu zo mu page ɗin doctor sai mu pasting. Muka pasting sai mu yi sama, nan za mu koma da shi doctors. So nan za mu ce manage all doctors. So wannan za mu bar shi haka. Nan za mu zo mu ce breadcrumb ne wannan. So abin da za mu yi a wannan page ɗin yana da yawa gaskiya. Yanzu za mu fara, yanzu za mu saita, muna kan saita wannan kenan. Yawwa. So nan zan zo in ce all doctors. Kusan abin da muka yi a nan muka yi shi za mu implementing ma duka shauran interface ma duka shauran actors ɗin. So da shi za mu implementing musu. So wannan footer ɗin za mu cire shi. Za mu ɗauki wannan footer ɗin. A hasali za mu ɗauke shi duka, za mu kawo shi, I think za mu kawo shi nan. Bari in duba wajen div id app, yes. Duba header namu ga ko akwai wannan. Eh, akwai, confirm. So a footer namu za mu saka wannan. So za mu zo nan sai mu saka app URL namu, app name kai. Za mu zo mu sa app name namu tukunna kafin mu ga yadda home akwai abun nan mun bar shi ya fito a home. Footer namu zai fito bibbiyu, gashi nan za mu cire shi duka har da wannan za mu share shi. So wannan kenan, yanzu mun gama saita wannan. So yanzu idan muka ce, yanzu misali mu ce bari in kalli wajen, zan ce doctor, kun ga gashi ya ba mu, kun ga ya ba mu abun da yawa haka, wani wargaza ya ba mu su da yawa.
So za mu yi amfani da data table, za mu tsara yadda muke son. Wannan kawai dummy table, dummy content ne na fara nuna muku tukunna. So za mu yi amfani da data table, za mu tsara shi. Yanzu za mu fara tsara shi data table yadda zai fito mana da kyau. So in muka duba a nan, ga code a nan. So mu kalli wannan code ɗin da suka yi. Let data table something like that, let data table something like that. So sai mu dawo wajen doctor namu, doctor view page namu, mu ƙara buɗe shi. So mu duba under table ɗin, za mu ga akwai ID, table ID. So wannan table ID zan ba shi normal ID data table, haka kawai zan ba shi. So na ba shi wannan ID ɗin yayi. So ba sai na ba ma kaina wahala ba. Abu da zan ƙara yi kuma again shine zan zo nan add admin ɗina. So ku lura, zan zo in ce document document dot ready, document dot ready. So nan ta hanyar amfani da jQuery kenan na yi wannan. So zan fara kiran const data table. Zan kawo ID ɗin data table ɗina in bashi. Don ba na bashi ID ɗin ne ba zai kalle shi ba. So sai in kira shi wannan data table, sai in ce mai haka mu gani. So yanzu na dawo. So kun ga gashi ya gyara shi. Kun ga gashi ya bashi abubuwa sosai na data table. Kun ga gashi ya yi mai pagination da kanshi da shauransu. Ya amma in na cire wannan ba za ku ga data ɗin a wasu barkatai. To kun ga amfanin data table fa kenan. Kun ga gashi ya mai pagination. So amma a ƙa'idan mu muna so ya bashi abubuwa da dama, ya mai abubuwa da dama wanda yanzun nan za mu saita su insha Allah. So za mu ƙayatar da data table namu yanzu. Akwai abun da zan zo in ce ya yi shi haka. So akwai abubuwan da muke so mu saka mai. So wanda suka haɗa da processing. To idan abu yayi yawa, idan data yayi yawa, ya processing nasu. Processing equals to true ɗaya kenan. Yes. So akwai server side. Ba zan wrapping nasu a cikin wannan abun. So processing, akwai state save. State save shine idan muka je wani waje, ko da ace mun fita mun sake dawowa, za mu kalle shi a wajen da muka je. So shi ma equals to true. So za mu yi amfani da Ajax ne, za mu yi amfani da Ajax. Amma for now akwai abin da nake so na fara nuna mana, ba za mu je da Ajax ɗin ba tukunna. For now za mu je da shi a normal tukunna kafin mu zo mu yi amfani da Ajax ɗin. So a wannan abun, so responsive za mu ce true, shi ma akwai na responsive. Mu saka shi zai yi responsive, za mu ce true. Responsive true. So sai yanayin DOM nashi. So DOM nashi kuma a yanayin wato ainihin idan a ce content sun yi yawa, sun yi tsayi ta gefe, ta gefen horizontally, so zai wrapping content ɗin. So shine ma'anan wannan. Akwai wani template, wannan kamar template ne ma. So shikenan, sai kuma select, sai select element, shi kuma zai bashi daman ya selecting nasu, ya selecting element. So style na selecting ɗin ya je da wannan style na OS. So selector ɗin kuma, I mean, Ya selecting, ya dinga selecting based on row, based on column na biyu. Column na biyu shine nth column na biyu kawai a cikin row. Ya dinga selecting column na biyu a cikin row. Abinda aka sanar da shi a nan kenan. So sai buttons. So muna so mu bashi buttons. Buttons ɗin da muke so mu bashi, na farko akwai select all, akwai kuma select none. So wannan kenan. So for now za mu je da su a haka tukunna. Za mu je da su yanzu, ba zan yi refresh mu gani. So mun ga yadda abin mu yayi ko? Mun ga abin yayi gwanin shi. Kun ga buttons, ga yanzu za mu yi selecting. Idan na danna wannan zai select, in na danna wannan zai select mun. Kun ga shi ina selecting. Amma kun ga da babu. Kuma za mu iya mu selecting nasu all. Za mu iya mu deselecting nasu. Za mu iya ƙara delete a nan ko wani abu muna so. Ba zan ƙara delete button saboda wani abu a duk da yake dai ba nan ba yanzu ne za mu yi amfani da delete ɗin ba, amma yana da kyau a ƙara shi. So zan zo nan, zan yi shi manually ne gaskiya. So text delete class name, so btn btn danger. So I think haka yayi. Za mu kalle shi. So kun ga gashi ya zo ga delete, amma yanzu nan ba shi da action a kai, sai ba za mu sa mai action yanzu ba, sai nan gaba idan mun gama komai za mu zo mu saka mai action. So wannan kenan a gefen nan gashi. So sai kuma a nan gefen akwai wasu abu daban su ma da za mu zo mu saka su a show da shauransu, which is da za mu zo mu saka su insha Allah. Amma kafin nan dole za mu yi amfani da wannan abun ne mai sunan shi, za mu yi amfani da muna amfani da Bootstrap ne wajen duk saka wa'innan abubuwan. Da mun saka shi shikenan mun gama da wannan darasin, sai kuma bidiyo na gaba. So abin da za mu saka, za mu saka drop down menu ne guda biyu a nan. So na farko za mu koma nan, za mu koma wajen doctor page kenan. So wannan gashi yanda yake ba mu card header namu kenan, I think. So card header namu, wannan card header ɗin, da farko za mu zo za mu wrapping nashi wannan all doctors, I mean. So da farko za mu ce div dflex justify content between. So za mu ɗauki wannan mu saka, which is za mu saka shi in h5 h5, zan ba shi MB kaman 1, yes. Sai in ba shi class mai suna showing by. So all doctors, wannan kenan. Sai mu ƙara zuwa under shi kuma sai mu creating button. So ga under shi za mu creating wani button, yes. Yanzu bari mu gani. So abin mu gashi nan yana nan, kawai na ɗan gyara wannan ne kaɗan. So mun zo mu ce div dflex justify content end. So za mu kai shi end don mu samu abin da muke so. Don zan creating wannan abin ne guda biyu a nan gefen, a nan gefen zan creating nasu guda biyu. So a button ne zan creating nasu. Yanzu za mu fara da So primary. So haka yayi. So amma kuma a button ɗin toggle ne. Zan zo in ce mai type a nan button. So a data dole za mu ba shi toggle ne na add doctor. So toggle nashi kenan. So akwai abin da za mu duba shi a nan. Muka zo za mu duba wajen icons. Dole yana da icons, ga icons nashi nan, ga bootstrap icon, ga Font Awesome. So za mu zo wajen bootstrap icon mu ga icons ɗin, kuma ga shi ba su nunawa. So wannan ya sa na nuna kamar bai connecting da bootstrap icons ɗin ba kenan. Zan ga wajen console. So baya ganin icons ɗin. It means za mu je da Font Awesome kenan. So ga Font Awesome shi kuma. Yanzu ba zan duba wannan, ba zan searching user. Yawwa. So kun ga ga wannan za mu ɗauke shi, muka ɗauke shi za mu zo cikin abunmu wajen add users ɗin. Ina yake ma? A nan kenan. Za mu zo mu rubuta iclass papa add doctor. So hakan kusan yayi. So amma a nan kuma zan ƙara zuwa yes toggle. Wannan modal ne, so toggle shi haka. Kuma ga shi ya fito add doctor. So wannan modal ne, nan gaba za mu ba shi action da zai yi. So yanzu muna saka wannan ne tukunna, amma abun nan bai fito ba. Wannan a fafa ɗin bai fito ba. So ban san dalilin da yasa bai fito ba. Font Awesome namu bai fito ba. So ba za mu damu da shi ba yanzu, sai next time. Ƙila bai ganin, ƙila ina ganin shi online ne. Za mu duba header namu. So ga header namu babu Font Awesome ma a ciki. Ina jin dole sai na kira Font Awesome ɗin nan. So domin mu kira Font Awesome dole nan za mu zo mu kira shi ta nan ne. Yana vendors ne, ga shi nan Font Awesome, fontawesome.allmin.css, all .min.css. So kamar yadda muka kira shi haka za mu ƙara zuwa kuma mu kira a footer, mu kira a wannan abun nashi. So think a nan ma muka ajiye shi yayi. Vendors, Font Awesome, all dot min. So kun ga gashi yanzun nan a wannan abun namu ya fito, wannan abun. So wannan kenan. So sai na gaba kuma za mu sake, akwai wasu drop down da za mu fitar da su guda biyu.
Kai tsaye in muka so za mu iya mu ɗauka drop down daga nan kawai ma. Za mu iya zuwa mu duba wajen, ba nan ba, wajen component. So wajen component akwai drop down, gashi nan. Za mu iya ɗaukan drop down kai tsaye daga nan ko makamancin haka. So amma dai bari mu je mu creating abinmu da kanmu kawai zai fi. So za mu zo ƙarƙashin wannan mu ƙara kiran wani div, mu ce btn group, saboda button guda biyu ne za mu kawo yanzu. So div btn group, a button na farko da za mu fara kawowa, button type button, button type button, class nashi btn btn secondary drop down toggle, a kusan shi kenan. So gashi nan mun kawo shi. So akwai abun da za mu saka na wannan na Bootstrap data bs toggle. So drop down, zo mu ce a area expanded equals to false. So sunan toggles ɗin namu kuma za mu bashi, mu ce action, sunan drop down ɗin. So mun bashi action, daidai kenan. So meye wannan drop down ɗin zai yi? Shine za mu zo mu abun nan a nan, sai mu ce drop down menu ul mai drop down menu, ga abin da zai mana nan. So na farko dai za mu creating li wanda shi za mu creating ref. So ref namu already za mu ba shi JavaScript void kawai 0, saboda ya je kawai a haka kai tsaye. So za mu zo nan mu ce nan za mu ba shi class. So a class na farko shine drop down item, shikenan. Sai mu ce activate all. So sai mu kasance activate all. So wannan da na yi shi kawai zan kwashe shi, zan kwashe in kuma zuwa nan ƙasa in kuma zuba shi, sai in ce deactivate all. In kuma zuwa in kwashe wannan in ce deactivate all. Wannan class ɗin lallai za mu zo mu yi amfani da shi a JSS namu, da haka mu yi taka tsantsan da shi sosai, za mu yi amfani da shi. Sai in ƙara zuwa kuma in ce delete all. A nan ma shi ma in ce delete. So bari mu koma doctor's page namu mu gani. So kun ga ga action ɗin ya fito, ga activate, ga deactivate, ga delete all. So yanzu mun gama da wannan gefen action. Yanzu akwai gefen, akwai show kuma da za mu showing, za mu dinga showing nasu. So I think abun ya yi wani iri, so kar ya zo ya rikita ni. Ba zan buɗe shi da sauri ba, zan buɗe shi haka, ba haka ba zai rikita ni. Yanzu ga L, li na UL namu na kulle shi. So zan copy nashi gaba ɗaya kamar haka, sai in yi ƙasa, sai in pasting nashi a ƙasa. So ban san ko yes.
Yi hakan. Zan daga nan ya ba zan yi wannan abun nasu. So wannan kuma zan sa show. So shi abin da zan sa kenan. So da farko shi kuma zan zo nan zan sa da farko zan zo in sa show all. Wannan shi ma show all. Wannan shi kuma zan ce show active only. An ƙara zuwa nan ce show active. So in sake zuwa in ce shi kuma wannan show deactive. In ƙara zuwa nan in ce show deactive. So yanzu mu koma cikin abinmu, za mu kalle shi komai ya fito. So kun ga gashi, ga show, show all, show active, show deactive, ga action, action all, deactivate all, delete all. So kowanne za mu zo mu yi shi insha Allahu one by one. So amma for now, ina jin a nan muka kawo ƙarshen wannan darasin insha Allah, sai a darasi na gaba kuma za ku sake jin mu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.